Mutum ya ɗauka mu ba mu waye ba, sai zo ya ce a akar makalla, ai ba da abin da na yadda wallahi sai sunnan nan taku. Wannan yan bidiyan ai mutanen banza ne, ba san me suke yi ba. Ƙarya yake yi. In ya je wajen yan dari wasu ce ai muna tare da ku, muna samun su, akwai su a cikin mutane, kuma mun sani. Su suke ganin ba mu sani ba, wallahi mun sani. Amma idan ka zo sai mu ce dama an samu haka a zamanin Annabi. Wa idza laqul ladina amanu, da ya zo gurin mu kenan. Wa idza khalau ila shayatinihim qalu, da ya je wajen su kenan. Ko ba haka ba ne ba? Aka ƙyale shi akan wannan fahimtar, shi yake wahalar da kansa. Dan ita tsarin addinin Musulunci babu wa minan nasu man ya'budullaha ala harf, a dan wani ɓangare kawai ka tsundumo. In sunna, ɗan kitabu da sunna kake, kawai kitabu da sunna kake. Idan kana ɓangaren bandiri da waye da waye, je ka buga bandirin ka, ba wanda ya hana ka. Mu dai a nan za mu ce kullu bid'atin wa kullu dalalatin, kawai abin da za mu gaya maka kenan. Wannan kuma ka gyara ko ka gyara, kai ta jaba. Ba wanda za mu iya tsayartarwa, Allah ne mai tsayartarwa. Ba wanda za mu iya shiryarwa, Allah ne mai shiryarwa. Mu ma kullun roƙo muke, ihdinas siratal mustaqim. Ina ba ta binci wannan. Mun gane wannan? Kun gane bambancin da yake tsakanin nifaqa i'tiqadiyya da nifaqa mai amaliya? Kaga mafi sharrin shine mutum a ce yana da nifaqa i'tiqadiyya. Ba a yi, ba a yi gida biya a addini, ba a yi. Ko ba haka ba ne ba? Yawwa, babu maganar ka zagi sahabi kuma ka yabi sahabi, babu. Ko ba haka ba ne ba? Kawai ka ce radiyallahu anhum wa radu an, kai gaba. Amma duk mutumin da zai fito ya dawo yana yaban yan Shi'a, wai yan Shi'a sun yi kaza, sun yi kaza, wannan tsakani da Allah ya samu kansa wani ɓangare na nifaka. Me nan Shi'a yake da shi na yabo? Mutumin da ya bai yadda da Abubakar ba, bai yadda da Umar ba, bai yadda da Usman ba. Eh, haba dan Allah, sai mu zama sun ma'amanu sun makafaru sun ma'amanu sun makafaru sun mazdadu kufran. A'a, duk ɗan Shi'a ka cokan in ka ɗauka inda yana da aƙidar sahabbai ba mutanen kirki ba ne, wannan fa duk inda yake mutumin banza ne, ba ruwanmu da shi. Babu wani maganar kuma wai a zo a dinga maganar cewa ai Iran kaza kaza, babu, mu babu Iran. Ko ba ka ba ne ba? Babu wannan zancen. Duk wannan abin da za ku ga yau ana zuwa ana yadawa, wallahi saumu saumun hauka ne zub da yau. Saumu saumun hauka ne zub da yau. Ba ruwanmu da Shi'a. Idan Shi'a tana so ta yi alaka da mu, ta bar Shi'a. To wasu bisa muka yaƙi Abdul Jabbar cewa ya Shi'a ita ce ma wai take da 75% na gaskiya, sunna kuma ba ta da komai na gaskiya. Shine aqidar da ya zo ya bayyana a BBC, ya faɗa kowa ya ji. To kaga duk wanda za ka ga mutane su da zarar mutum abin da ya baka mamaki, da mutum ya dan leka Iran ɗin nan ya dawo, sai ka ga fatawarsa tana neman canjawa. To kaga ga karfa mutum ya sai biza, ba mu ba zuwa Iran. Ina ba ta ambaci wannan. To wannan irin tsari ne. Akwai wasu mutane da suke yin kuskure. Ban so ne wannan maganar ba, amma wallahi zan yi ta. Mutane suna yin kurakuran san su ga suna zagin Saudiya, wasu Allah bai haska musu wannan kuskuren da suke kai ba. Muƙaddara Ibn Salman ba mutumin kirki ba ne a babin kaddarawa. Mu ce ni kaina ni ma ina da ba na son shi, tsakani da Allah kenan, bai mun ba, musamman irin gidajen rawa da ya kai Riyadh, har ma Madina yanzu ya kai gidan rawa a Madina ya kai, da ido na naje na gani. Duk wannan da yayi ba ma tare da shi. Amma kullum idan zaka yi insafi, ka kalli alkhairin mutum sama da sharrinsa. Da yawa wani bai je ya ga alkhairin da yake Makka da Madina ba, da haka in ya buɗe baki kawai sai tsinewa shugabannin Makka da Madina. Bai san alkhairin da suka assasa ba, bai san kuma wata masifar sai ka zauna da mutum ya gaya maka irin yadda yake karɓan musiba daga wajen Yahudawa, yake yin wata siyasa dan ya tseratar da wani abun baka sani ba. Galiban yanzu wannan mutanen da zaka ga suna sukar gwamnati, da zarar ka ja mutum an bashi wata kujera, sai kaga shi ma ya ɓace. Ko ba ka ba ne ba? Ɗai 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 ne zaka ga wuyansa ya leƙo. Ɗai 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 ne wallahi zaka ga wuyansa ya ɗan leƙo, ko bai canja daga yadda yake ba. Wani abin sai ka je an fara damawa da kai zaka san cewa zargin da ka daɗe ba ka wa mutane ba zai yiwu ba. Ina ba ta fahimci wannan. Saudiyan nan fa daular musulunci ce, ko ina so ko kana so, ko kana ki ko ina ki. Dole idan zaka je ka ga Ka'aba a duniya, a ina Allah ya ajiye ta? Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi, ba fa garin ka ba, ba gari na ba fa, lallazi can zaka je. Idan yau kana so ka je ka ga kabarin Annabi, yana ina? Yana Madina. Yau idan kana so ka je ka ga Haramain, Madina wal Makka din ko, Ina za ka tafi? Can za ka yi bi za ka tafi. To duk yanda za ka yi, wa'inda Allah ya damƙa wannan garin a hannunsu, tsakaninka da su addu'a ne, ba tsinuwa ba ce. Kuma abin takaicin shine, kana baki a nan, me za ka iya canjawa? Wallahi sai dai surutu da da'awar da bata da amfani. In ka tsine musu, wallahi saban Allah kai, saboda ba zai canja komai ba. To wasu suna nan suna ta ƙoƙarin su ga sai sun kushe maka, ko sun kushe wannan, ko sun aibata, ko in an faɗi wani alkhairin su, wani zaka ga bai ji daɗi ba. Yanzu bayanin da na yi a Juma'a waccan da ta wuce, nake cewa ana ba wa ɗan Saudiya albashi. Sai wani kawai ya zo Facebook, abubuwan Allah ya maka albarka dan uwa, ba ina ba da wannan ba ne ba sai dan gyara. Kawai sai ya rubuta cewa wannan malamin ya sharara wa mutane ƙarya. Akwai malami na, kun san shi, Dr. Awwal Yunus, wanda ya zo nan yayi huɗubar Juma'a a nan masallacin, wanda na gaya muku a nan nace shine malami na na hadisi. Mun ji saƙon a lafiya. Kun fahimta? Wannan malamin ina zaune, wannan malamin nawa yanzu yana ji na, na san wannan karatun zai je masa. Ina zaune, yana zaune, wanda suke ƙasar 'yan Saudiya, ba ina nufin haifaffun Saudiya ba, ɗaya yana da iƙama kai ta garin, ɗaya kuma yana sai kusan rabin shekara ma a can yake yi. Suka ba mu wannan labarin ni da shi. Wannan da na faɗa cewa ana ba da albashi kusan naira mai 850,000. Akwai wani Dr. Sadiq Pharmacy, kun san shi? Dr. Sadiq Pharmacy, wani malami na Gombe, Allah ya maka albarka. Shi ma na san zai ji wannan da nake faɗa. Muna tare da shi a Saudiya, ake ƙara jaddada wannan labarin a gabansa, yana ji ina ji. Kuma da wannan labarin na faɗa ma muka yi waya da shi, ya ce ai ga yanda yake ma, ga yanda yake, gaskiya ne yana faruwa. Ba baka kawai ba aka raba kalla wai dan mu zo mu burge ka. Kuma sannan kaddara ma na yi kuskure, na ji labarin ma mu ce ba haka yake ba, mu kaddara wannan. To wannan ƙaryar za ta cutar da aya ne ko hadisi? Magana ake ba cewa ga wani achievement a wani guri, Allah ya sa ya iso mana Najeriya. Ka fahimta? To menene abin ka na sharara ƙarya kaji ba inda wallahi irin yadda ya statement din. Subhanallah, dan uwa mai daraja, wannan kuskure ne. Allah ya maka albarka, Allah ya yafe mana kurakuran mu gaba ɗaya. Abin da zai baka takaici shine wanda ya wannan abun wallahi Ahlus sunna ne. Idan lokacin da kake cewa ni na sharara ƙarya, kar ka manta ba ɗalibai na za su gani, ɗan uwan mu Ahlus sunna za su gani. Sannan abin da ya fi takaici sai ce abokin Afakalla. Kaga wani title na biyu kenan. To cewa abokin Afakalla, murna kake da sabanin da ya shiga tsakanina da Afakalla, kake tuno da fitinar ta dawo kana malami mai da'awa, ko menene natijar? Tsakani da Allah, Ahlus sunna mun canja daga kan tsarin da muke kai. Wannan abun ba daidai ba ne, wannan abun ba daidai ba ne. Dan kana kina kuma bai taba gani na, ban taba ganin ba, ba mu taba wata alaka ba, amma ya koyi kina kafin ya gani. To yanzu da ya haka, me yake min raddul fi'l? Ni ma in koyi kinka. Shikenan, nasara muka ci ko faɗuwa muka yi? Faɗuwa muka yi. Ni wallahi ba zan yi haka ba. Yana daga kina da Ahlus sunna ba. Duk abin da zai min, in Allah yadda zan iya masa afuwa, saboda ba wannan ce da'awar ba, ba shine manhajin ba. Kuma duk inda kuke ƴan uwa Ahlus sunna, ku wannan saƙon ya je muku, wallahi ni ina son ku, ko kun sani ko ba ku sani ba, kuma ina muku fatan alkhairi. Saboda duk wannan abin shedan ne yake turo mutane su yi. A ƙarshe kun san me zai faru? Ranar duk da bana duniya, wallahi sai sun yi hawaye, sun ce wani daga cikin zakunan su ya faɗi ƙasa. Sai kun faɗi wannan, ko kuna so ko ba kwa so. Haka mu rage wannan abin da zai jawo adawa tsakaninmu da juna. Zan iya karya mana, waye ni? Amma haka ya kamata ka gyara mu. Talla na zaka yi a duniya ka zage ni, ka ci mutunci, kuma ƙaryar akan me na yi ta? Kawai a gyara Najeriya. Can kuma na ce ana yi, ko kana so ko baka so, alkhairin da yake Saudiya ya fi wanda yake Najeriya. Duk duniya ma ba inda yake da alkhairi kamar Saudiya duka, da zaman lafiya da aminci. Wa man dakhalahu kana mai ko shi ma wannan ƙarya ne. Duk duniya babu inda ya kai Saudiya jin daɗi, babu wallahi. Babu kuma inda ɗan adam yake zuwa ya samu nutsuwa. Wannan kuma ko kana so ko kana da ki, yana da alaka da kyakkyawan shugabancin da yake Saudiya. Mutane ne ba za su rasa kuskure ba, ba za su rasa kuskure ba, amma kai hattara da zagin Saudiya ba, kai hattara da cin mutuncin Saudiya ba, kai hattara da adawa da wa'annan mutanen. Wallahi haƙƙin da suke da shi akan mu shine mu roƙa musu Allah ya shirye su. Saboda idan suka lalace, kana tsine musu, kana tsine musu, suna lalacewa, Za su yi mana barnar da in muka fara hawaye, wallahi har mu koma ga Allah ba za mu daina ba. Ka je ka ga malam iya aikin da suke masallaci kawai. Wannan harami fa da kuke gani na Makka da Madina fa, minista ne da shi mai zaman kansa. Ministan shine Abdurrahman Sudais. Ministry ne na daban wanda aka ajiye. Iya abin da ake ba mu labari, don kar wani ya ce na yi ƙarya ta biyu, iya abin da aka ba mu labari wannan ministirin tana da shi, wallahi azim ya fi budget ɗin Najeriya. Kuma ga wani wata ƙaryar ta uku zan ƙara. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kullun sai mun cika za mun sa ta a dustbin saboda babu almajirin da za a bawa. Kullun har muka daje na dawo sai na cika za na rage na sa a dustbin. Da hannu na muke ɗauka, ni da malami na, ɗakin mu ɗaya, tare muke ɗauka mu je mu sa ta a dustbin. Na ce malam innal mubazzirina, ya ce kai a Najeriya kana da wannan? In baka so a faɗa alherin ta, wannan ba daidai ba ne. Akramukumullah. Allah ka gyara mana, ka shiryar da mu, ka fahimtar da mu, ka ɗora mu akan tabarki na gaskiya. Ni wallahi ina jin kunyar irin wannan abubuwan, ba na jin daɗin su, ba sa dacewa, ba su kamata ba. Wani kuma dama iya burinsa abin da yake so shine ai irin wannan tattaunawar a samu saɓani, shikenan. Dama burinsa ya dan samu dai magana akan ka, akalla an ce kun yi magana da juna. Wallahi ni bana son irin wannan ƙofar. Ƴan uwa, dan Allah mu toshe. Ba kuma shi kadai ba ne wannan, wallahi na dan yi ishara ne saboda ya dan mun zafi. Nashin ya dan mun zafi, amma na kira shi mun tattauna kuma ya fahimta. Allah ya saka masa da alkhairi. Ina fatan duk inda yake kuma Allah ya masa albarka. Na kira shi na masa bayani kuma ya fahimta, kuma ya gane abin da nake faɗa. Wannan kuma da nake maimaita, wallahi ba ina maimaita ba ne da wata manufa, sai dan raguwar mutane su ɗauka. Ba wannan abin ya kamata mu dinga shagalta da shi ba. Muna da matsalolin da suka fi wannan muni. Muna da matsalolin da suka fi wannan muni. Allah ka shirye da mu.